الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بدأ كراتمنا الشمائل المحمدية والكسائل المصطفوية نا الإمام أبو عيسى الترمذي، a nan masallacin Sahabu Bawar Street a cikin garin Jimeta. A yau insha Allah za mu yi darasi na 22, kuma za mu tashi babu ma ja'a fi kalami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi samari, wato babin da ya zo wajen bayanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake maganansa a wajen hira. Wato yana hira ko baya yi, in yana hira ya yake magana. Wa fi hadithani, akwai hadisai guda biyu, akwai hadisi gajere, akwai kuma dogon hadisi. Wanda dogon hadisin shine hadisin Ummu Zar, wanda babu wani hadisi da ya fi shi wato kalmomi masu wahala da kuma wahalan fahimtar ma'ana. Wannan shine dalilin da ya sa na makara. Ban san cewa wannan hadisin ba ne sai dab da magariba, sai na gane cewa hadisin ne. To sai na tsaya in ga na fahimce shi kafin zai fahimtar da ku. Kada zan kama kame kame ko ba ku fahimta ba, ni ban fahimta ba. Shine hadisin da ya fi kowanne wahala kai tsaye ka faɗa, da tsawo da wahala wajen fassaran kalmomi da kuma wahala wajen fahimtar ma'anan kalmomin da ake nufi. Za mu zo kansa, amma akwai hadisi guda ɗaya kafin sa. Hadisi na farko, haddasana al-Hasan bin Sabah al-Bazzar qala haddasana Abu Nadir qala haddasana Abu Aqil al-Thaqafi Abdullah bin Aqil an Mujalid an Sha'bi an Masruq an Aisha qalat حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة نساءه حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة نساءه حديثا، فقالت امرأة منهن كأن الحديث حديث خرافة، فقال أتدرون ما خرافة؟ إن خرافة كان رجلا من عذرة أسرته الجن في الجاهلية، فمكث فيهم دهرا ثم ردوه إلى الإنس، فكان يحدث الناس بما رأى فيهم من الأعاجيب، فقال الناس حديث خرافة. وانا حديث ضعيف، ما أحمد رويتوشي da sauransu su Abu Ya'la, amma hadisi ne munkar. Hadisin Hassan bin Sabah al-Bazzar daga Abu Nadir daga Abu Aqil al-Thaqafi daga Mujalid daga Sha'bi daga Masruq daga Aisha radiyallahu anha qalat tace حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة، حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم من زال سسما ياي هيرا ذات ليلة وني دري نساءه وما تنسى حديثا هيرا، wato yayi dan taɗi da su haka, ya ta ba su labarai. To hadisin abin nan hiran ta yi tsawo, faqalat imra'atun minhum, ta yi tsawo kuma ta yi daɗi. Sai wata mata daga cikin minhunna, daga cikin matansa, sai ta ce ka annal hadisa hadisu khurafa, sai ka ce hiran khurafa. Asalin khurafa sunan mutum ne, to amma saboda maganganun da ya yi ba a yadda da su ba, to har aka dawo in an ce khurafa ana nufin maganganu masu daɗi na ƙarya, kamar a ce tatsuniya, kamar tatsuniya sai ake cewa khurafat, hadhihi khurafat ma'ana tatsuniyoyi ne, tare da cewa shi khurafa ɗin labaran da ya bayar na gaskiya ne, amma saboda abun mamaki da ke cikin labaran sai aka karyata shi. To duk labaran da ba a yadda da su ba, komin daɗin su sai a ce khurafat. To sai ita ba tana nufin wato hai maganan ta ƙarya ba ne, don maza sama baya faɗan ƙarya ko da da wasa. Saboda haka kenan kaman irin bayanin da khurafa ya dinga yi lokacin da aljani suka sace shi. Faƙala sai maza su sai ce atadruna ma khurafa, kun san waye khurafan nan kuwa da Laraba suke ta yawan faɗansa. Idan mutum ya ba da labari na ban mamaki a ce kaman hiran khurafa. Inna khurafata kana rajulan min Uzra, shi khurafan nan wani mutum ne daga ƙabilan Uzra, wata ƙabila ne a Yaman shahararriya wacce aka santa a ƙasar Yaman.
Asaratul jinnu, aljani suka sace shi fi jahiliyyati, a zamanin jahiliya. Suka sace shi, suka kama shi, suka yi kidnapping ɗinsa. Fa makatha fihim dahran, sai ya zauna a cikin su zamani mai tsawo. Kaga zai ga abubuwa da yawa kenan. Ya rayu zamani mai tsawo yana cikin aljani, yana ta rayuwa a cikin su. Summa radduhu ila al-ins, sannan suka dawo da shi zuwa ga mutane. Bayan ya rayu a wurin su zamani mai tsawo, sai suka sake shi ya dawo gida. Ya zo yana rayuwa kuma cikin wato ainihin jama'a, cikin mutane. To fa kana yuhaddithu an-nasa bima ra'a fihi, ya kasance yana ba wa mutane labari abin da ya gani a cikin aljani a rayuwarsa da ya yi da aljanu, min al'ajibi, daga abubuwan mamaki. Al'ajib jam'u ujuba, abun mamaki, abin da za ka yi mamaki in an gaya maka. To ka kan ko rayuwar aljani dole akwai mamaki a cikinta. To sai ya dinga ba su labarai. Faƙalan nasu, sai mutane suka ce hadisu khurafa, kai wannan irin maganganun khurafa ne. Wato labaran suna da daɗi amma ba su yadda ba, saboda suna ganin ba zai taɓa yiwuwa ba, wannan abun ya zai yi. To kuma aljani shi an ba shi dama yana iya siffantuwa da kowace irin siffa. Zai iya zuwa a suran mutum, zai iya zuwa a suran kare ko zaki ko makamancin wannan. Saboda haka kaga abubuwan da suke yi ba irin na mutane ba ne, irin rayuwarsu. To tunda mutane ba su san irin wannan rayuwar ba, ba sa ganin irin wannan rayuwar, saboda haka sai suka dinga masa inkari, suka ce abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, amma kuma gaskiya yake gaya musu. Yana gaya musu gaskiya, su kuma suna wato ainihin ƙaryata shi. To shi yasa in ka zo da labari mai daɗi, in ba gaskiya ba ne sai a ce maka khurafat ne wannan, wato magan tatsuniya ne kawai. To hadisin isnadin sa da'ifi ne. Hadisi na biyu shine haddathana Ali ibn Hujr قال أنبأنا عيسى بن يونس عن هشام بن عروة عن أخيه عبد الله بن عروة عن عائشة قالت: جلست 11 امرأة فتعاهدنا وتقاعدنا وتعاقدنا ألا يكتن من أخبار أزواجهن شيئا فقالت. Hadisi ne sai zan karanta shi yayi tsawo, bari mu dinga karanta muna fassara kan lokaci ya mamaye mu. Hadisin Bukhari da Muslim ne, muttafaqun alaihi, ingantaccen hadisi ne. Hadisin Ali bin Hujr daga Isa bin Yunus daga Hisham bin Urwa daga dan uwansa Abdullah bin Urwa daga Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat, tace jalasat 11 tamra'atan, mata 11 sun zauna a wurina. Fata'ahadna, suka yi alƙawari. Wa taqa'adna, suka kulla alƙawari, Allah yaktumna min akhbari azwajihinna shay'an, ba za su ɓoye komai na labarai mijinsu ba. Wato kowace mata za ta ba da labarin halin mijinta, ba za ta ɓoye ba. Mata 11 suka je, kowace ta faɗi labarin mijinta, wata ta faɗi alkhairi, wata ta faɗi sharri, amma masu faɗan sharrin sun fi yawa. Kowace tana faɗa, sun ɗau alkawari ba za su ɓoye abin da ke cikin zukatansu ba. Faƙalar Aisha sai ta ce, ƙalatil ula, ita ta farkon sai ta ce, zauji lahmu jamalin gathin ala ra'si jabalin wa'arin la sahlun fayurtaqa wala saminun fayuntaqal. Tace zauji mijina lahmu jamalin, naman raƙumi ne, gathin mai tsananin rama, ala ra'si jabalin, akan wani dutse, wa'arin mai kogo, ba wa'arun ba sai ka gyara, wa'arin mai kogo, saman dutse amma a saman kuma akwai kogo a kansa. La sahalun, ba ƙasa ƙasa yake ba, shine ma'anan ba mai sauƙi ba ne, fayurtaqa, bare a haushi shi wannan dutsen. Wala saminun, ba mai kauri ba ne, fayuntakal, bare a ɗauke shi a kai shi gida. Wannan shine fassarar kalmomi. Me ka fahimta? Ba abin da za ka fahimta sai an maka bayani. Eh, bai wuyan sha'ani ko? Ka bari mu gani in bai wuyan sha'ani ne. Akwai wuyan sha'anin a ciki, amma ba duka wuyan sha'anin ba ne. Zauji lahmu jamalin, mijina nama ne na raƙumi, ghassin, wato wanda yake ramimmi, ma'anansa amfaninsa kaɗan ne. Idan raƙumi yana da nama, kaga aka zo aka yanka maka ana gasa maka kana ci, kaga amfaninsa yana da yawa. Amma idan tsamurarre ne fa, kaga bai da me, bai da amfani. Ma'anansa mijinta ba wanda ake marmarinsa ba ne, bai da amfani sosai.
Wanda ɗabi'a take me take gudunsa ne, shine ma'anan lahmu jamalin gathin. Amma kaga raƙumin da yana da ƙiba, yana da nama, in an kai shi kasuwa kowa zai maza maza ya siye shi don zai ci riba. Amma yana rame, ƙashi da rai kawai, kaga ko ka saye shi ma amfani da zai maka ɗan kaɗan ne. Ma'ana mijinta bayi da wani amfani sosai, bayi da wasu alkhairai da yawa kenan ko ƙila marowaci ne. Sannan sai ta ce ala ra'si jabalin wa'ari, yana kan dutse, dutsen kuma mai kogo. Yanzu idan dutse bai da kogo, hawansa zai fi sauƙi akan wanda yake da kogo. Ga rami nan, in ka shiga nan ka haura ga rami, sai ka sake fitowa ka sake haurawa, kaga za ka sha wahala. Ma'ana mijinta wato mai wahalan fahimta ne, yana da wahalan a fahimci juna da shi. In an yi abu yana mummunan fassara, irin masu mummunan fassara nan, ko alkhairi ta yi to ba lalle ya gane ba. In ta faɗi magana zai iya fahimtar maganan baibai, sai ya fahimci kamar zaginsa aka yi, kuma alhalin yabonsa aka yi. So da haka miji ne dai mai wuyan sha'ani, mai wuyan sha'ani, mai ƙarancin alkhairi a tare da ita. To sai ta ce la sahalun fayurtaqa, ba wai yana da shi dutsen ba a ƙasa ƙasa yake ba, fayurtaqa bare a haushi. Ma'ana mijinta yana da wahalan wato zuwa ka tinkare shi da wani abu. Yanzu dutse in yana ƙasa ƙasa da ka zo za ka hau kawai ka hango inda, amma in yana da tsawo fa kaga za ka sha wahalan hawansa. To kenan ba kowane abu ne za ta iya tinkaransa ta ce ai ya kamata ka yi wa wani kaza, ko ya kamata mu yi kaza ko kaza nan, da ta tinkare shi kawai zai kama fushi bare fahimce ta ba. Ka sa akwai irin wayannan mazan wanda matan su wasu isa su tinkare su da wata shawara ko wani abu wanda yake suke ganin shine daidai ba, ko su masa gyara ba, ba za su iya tinkaransa ba. To shine ma'anan ba mai sauƙi ba ne bare a haushi. Sannan wala saminun fayuntaqal, kuma ba mai kauri ba ne bare a ɗauke shi. Ma'ana bai da nama. Da a ce ka samu ƙashi wanda yake da nama sai ka ɗauke shi ka kai shi gida, kaga za a ce yana da amfani. Amma mara nama ba amfanin da zai yi maka. Saboda haka ba abin da bai da wata fa'ida kenan kwata-kwata, mijinta baya amfanin mutane gaba ɗaya. Ma'anan wannan shine mijinta mai tsananin rowa ne, yana da tsananin rowa, baya amfanan mutane, sai dai ya amfana da wani, amma shi ba za a amfana da shi ba. To a nan wannan matan ta aibanta mijinta ne, ga wahalan sha'ani, ga rashin amfani, ga rashin kyauta, ga rowa, ga rashin fahimtar juna. Ba irin wanda ake tinkara ana ba shi shawari ba ne. Akwai irin wannan mazan ko babu? Akwai su, ku tambayi mata. Akwai wanda bata isa ta tinkari mijinta da wani shawari ba, ko a ya kamata ka yi wa iyayenka wani alkhairi ko ƴan uwanka ko wani abu. Ka sa akwai matan da yanzu in ana neman abu a wurinka to sai a biyo ta hannunsu, sai a biyo ta wurinsu, da Allah ki roƙa min abu kaza wajen wani, ko ƴan uwanka ko ƙanwarka ko yarka ko wa, sai ta biyo ta wajen matarka. To irin wayannan matan masu sauƙin sha'ani ne. To amma kuma in mijin mai wahalan sha'ani ne, bata isa ma ta tinkare shi ba. Sai ta ce ka ina ai ma ba zan iya tinkaransa da wannan. Amma yana da sauƙin kai sai ta tinkare shi kuma sai a ci nasara. Ma'ana mijinta dai bai da daɗin sha'ani, bai da daɗin mu'amala. Anan ta me ta kushe shi ne, tana gaya wa Aisha. Marowaci ne kuma. Kuma miji in marowaci ne gaskiya mata suna fama da shi. Sai dai Allah ya sauke. Bai da daɗin zama ko kaɗan. To kar ka zama irin wannan miji. Shine ma'anan karatu. Kar ka zama irin wannan. Qalat thaniya, mata ta biyun sai ta ce zauji la abussu khabarahu. Mijina ni ba zan ba da labarinsa ba. Ba zan yaɗa labarinsa ba. Inni akhafu, ni ina tsoron Allah azarahu, kada in rabu da shi. In azkurhu, idan ma in azkuru, in zan ambace shi, azkuru ujrahu, zan ambaci aibukansa na zahiri, wa bujrahu, da aibukansa na baɗini wanda yake a ɓoye. Wannan shi ma shine fassara, sai ma'anan kuma ko zauji la abuthu khabarahu, ni mijina ba zan ba da labarinsa ba. Me yasa ba za ta bayar ba? Don in ta bayar za ta kunyata shi. Labaransa abun kunya ne, ba abun faɗa ba ne. Ba za ka tace ni ba zan ma ba da labarin mijina ba. Nan yabo ne ko aibi ne?
Aibantawa ne. In yabo ne za ta faɗa, za ta faɗa don abin nan a ba masa. Sai ta ce inni akhafu alla azara, ni ina tsoron kada in rabu da shi. Ma'ana ina tsoron in na ba da labarin sai ya ji labari zai sake ni, don labaran marasa daɗi ne, labaran ba su da daɗi. In dai na faɗa to zai iya sake ni. In azkuru, in kuma zan ambace shi fa, to azkur ujarahu, zan ambaci aibinsa na zahiri, wa bujarahu, da aibinsa na baɗini. Ma'ana yana zahirinsa matsaloli, baɗininsa ma matsaloli. To in na faɗi wannan ba za mu kwashe lafiya ba. So da haka ba zan ma kutsa wajen faɗan laifukansa wajen kar in kunyata shi kuma ya ji labari ya sake ni. Yanzu wannan yabonsa ta yi ko kushe shi ta yi? Ta kushe shi ba tare da ta faɗi yabubbukansa ba. Ma'ana munin su ma ni ya wuce in faɗe su, ba zan faɗe su ba. To kar ka zama irin wannan mijin. Wannan ma bara a tsaya ma a tsaya ana faɗa aibukansa ma ɓata lokaci, sun wuce ma a tsaya ana lissafa. Kun san idan laifinka, in matsalolinka bai wuce a ƙirga ba, to wannan falala ne a gare ka. Sun ce faman zallazi turda sajayahu kulluha kafal mar'u nublan an tu'adda ma'ayib. Waye za a ce duk ɗabi'unsa ba na yarwa, duk ɗabi'unsa an gamsu da su? Yace ya ishi mutum aibi, ya ishi mutum falala a dinga lissafa aibukansa. Ai wani mutumin kirki ne, sai dai yana da matsalan kaza da kaza da kaza. Ina ne za a ƙirga da yatsu, to mutumin kirki ne, saboda alkamalu lillah, ba wanda ya zama bai da aibi sai Allah. Shi Allah shine mai kamala. To amma aka ce kawai haba wannan ka tsaya lissafa ba matsalolinsa, ai zaka kwana nan, to ba mutumin kirki ba ne. To aka ce kai ni ina yaushe zan tsaya ma, ai bubbukansa ni ba zan iya faɗan su ba. In nace zan faɗa ma to zan bar gidansa, zan bar gidansa. Zahirinsa da baɗininsa duk aibi ne. Wannan shine abin da take nufi. Ta aibanta shi ba tare da ta faɗi aibinsa ba, har gara ma wanda ta faɗa. Qalat thalitha, mata ta uku sai ta ce zawjil ashannak in an tuqu tallak wa in asqut u'allak. Ta ce zauji mijina al'ashannak mai mugayen ɗabi'u ne, ɗabi'unsa marasa kyau shine ashannak, ai sayyul khuluq, wanda yake nuna wawa ne shi. In an dik, in na yi firiti, utallak, za a sake ni. Wa in askut, in na yi shiru, u'allak, za a rataya ni. Me kenan? In addik, in na yi magana za a sake ni, ma'ana in na koka irin matsalolinsa na ce wane kana min kaza da kaza bai dace ba, to sake ni kawai zai yi. Gashi bai da daɗin shani, mai munanan ɗabi'u ne kuma wawa ne, amma abu yana cutar da ni, yana zalunta na, amma in na koka na ce wane kai haƙuri ka daina mini kaza, to sake ni kawai zan yi. Sannan kuma in askut, in na yi shiru kuma u'allak, za a rataye ni, wato zan zama kamar marar miji. In na yi shiru ban faɗi matsalan ba kuma, to da ni da wacce ba ta da miji duk ɗaya ne, na zama mu'allaka, babu kulawa kwata-kwata, babu alheri, ba kulawa, ta zama mu'allaka ko. Ubangiji ta ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ku iya daidaita soyayya tsakanin matan ku ba, inda kake son wannan kake son wannan, amma kada ka karkata zuwa ga ɗayan ka barta kamar ɗayar, ka barta kamar mu'allaka, kamar mara miji, ita ce mu'allaka a muratiyawa muhmala. To kaga ita ma wannan ta aibanta mijinta ne, mijinta mai munanan ɗabi'u ne, mai munanan ɗabi'u. In ta koka abun da yake mata na mummunan ɗabi'a to sake ta zai, in ta shiru kuma tana cikin wahala, kamar ma mara miji ne, babu kulawa. To kar ka zama irin wannan. Wani duk masifansa ta ƙare a wajen matansa, in ya fita waje ruwan sanyi, in ya shiga ciki kuma zafi, matsaloli. To kar ka zama irin wannan miji. Qalat rabi'a, ta huɗu tace zauji kalaili tihama la harra wala qarra wala makhafata wala sa'ama. Ta hudun kuma sai tace zauji mijina kalaili tihama, kamar daren tihama ne. Tihama ita ce Makka da garuruwan da suke kusa da Makka, gangara, asalin gangara shine tihama. Akwai Najadu kuma can sama da Makka. To ta ce ni mijina kamar daren Makka ne da makaman da garuruwan da suka kewaye Makka. La harra, ba mai tsananin zafi ba, wala qarra, ba mai tsananin sanyi ba shi daren.
Ba zafi sosai, babu sanyi, daidai wa daida kenan. Wala makhafata, babu tsoro, wala sa'amata, babu ƙosawa. Wannan shine fassara. Wato mijina kalaili Tihama, kaman daren Tihama ne, Makka, madaidaici ne. La harra wala qarra, la alharara shadida kenan, babu zafi mai tsanani, wala qarra, babu kuma sanyi mai tsanani. Alqarru shine sanyi mai tsanani. Ma'ana mijina shi ba mai sakaci ba ne kuma ba mai wuce gona da iri ba ne, daidai wa daidai yake, yadda ake son mutum. Kaga wannan yabo ne ko? Daidai kominsa, daidai yadda ya kamata. Akwai mazaje masu sakaki wanda tarbiyyar gidansu ma ya lalace saboda bai ba sa iya magana. Komai duk abin da aka yi daidai ne, abincin gidan ya lalace bai zai iya magana a gyara ba. Duk abin da aka yi ma daidai ne a wurin sa ko ba daidai ba ne, kaga wannan akwai matsala. Akwai kuma mai tsanani, in an yi daidai din ma shi ba daidai ba ne, duk abin da ta yi babu gwaninta. To shi ma ba irin wanda ake buƙata ba ne, ya zama daidai wa daida, mu'tadil, khairul umuri awsatuha. Tace to ita mijinta matsakaici ne. Tace la makhafata, babu tsoron mu'amala da shi, bana tsoron tinkaransa da wani abu na mu'amala, wani abu na buƙata, ko wani abu na zamantakewa na aure, bana shakkansa. Kasa akwai mijin da ko hira baya yi da matansa, kawai shi yana waje, a waje dai zai hira da mutane, amma a gida bai zai ba, wai za su rena shi. Shi kawai gum kawai, in ya zo gyaran murya daga waje kawai, to kamar zaki ya shigo ne, kowace ta shiga taitayin ta kawai. Manzon sama ya zo shiga gidansa dariya yake yi, ya sake fiska, amma shi kuma murɗe fiska yake, ya sha murhu. Saboda haka abun tsoro ne, in yana gidan hankali a tashi, Allah Allah ake ya fita domin a saki. In kuma ya shigo, in ya shigo kuma a tsorace, me zai faɗa in ya shigo? Ko zai bol da wasu kwanuka da wasu shimfiɗa, ya kama faɗa, me yasa ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba? Alhalin matar tun da safe busy tsakanin girki da wanke-wanke da yi wa yara wanka da wanki har dare, amma kuma ba ta gwaninta. To ba mijinta ta ce ba irin wannan ba ne, za a zauna a fahimci juna, a ɗan yi raha, a ji daɗi. Wala sa'amata, kuma babu ƙosawa, mu ba ma ƙosawa da shi. Ba irin wanda muke Allah Allah ya fita ba ne, ba irin mijin da ake Allah Allah ya tafi kasuwa ko wurin sana'ar zama ne domin a samu a ɗan surara ba, a'a. In yana gida ba ma son ya fita, idan ya fita ko muna Allah Allah ya dawo, murna muke ya dawo. Kaga babu ƙosawa. Wannan ta yabi mijinta ne. Saboda haka ka zama irin wannan mijin, saboda amfaninsa yana da yawa. Qalat al-khamisa, to sai mata ta biyar sai ta ce, ta biyar din ta ce, zauji idza dakhala fahida wa idza kharaja asida wala yasalu amma ahida. Zauji mijina, idza dakhala, in ya shiga, fahida, sai ya zama dan ƙaramin zaki. In dakhala ne ko? In dakhala da idza dakhala kusan ma'anar su ne. In dakhala, in ya shiga gida, fahida, sai ya zama kamar dan ƙaramin zaki. Dan ƙaramin zaki yana da yawan bacci. Wasu suka ce to in ya zo shi babu tashin hankali, sai dan zauna ya nitsu a cikin gidan. Haka wasu suka fassara shi. Wasu suka kuma ce fahida, wanda yake ba mu gama fassara ba, bare mu zo ma'ana. Inda kala, in ya shiga, fahida, sai ya zama ƙaramin zaki, wa in kharaja, in ya fita, asida, sai ya zama babban zaki. Wala yasalu, baya tambayan, amma ahida, abun da ya saba da shi. Ma'anansa shine in dakhala, in ya shiga, fahida, sai ya zama kamar ɗan ƙaramin zaki, sai ya nitsu. Ɗan ƙaramin zaki ya zo sai kama bacci, sai ya nitsu. Nau'i ne na zaki, alfahad, fahad. Suka ce to bai da tashin hankali kenan a gida. Wasu suka ce a inda khala fahida, in ya shiga zai zama ɗan ƙaramin zaki don yana da yawan wasa da tsalle-tsalle. Ma'ana duk lokacin da ya shiga gida zai buƙace ta, zai zabura a kanta, zai biya mata buƙatanta na sha'awan aure. Wannan kuma soyayya ne yake kawo shi. In ya shiga gida yana buƙatar iyalinsa kusa da shi. Suka ce shine fassaransa. Wa in kharaja, in ya fita kuma, asida, sai ya zama zaki, wato zai zama jarumi, bai da tsoro, bai da tsoro. Kasa ana son mutum ya zama jarumi mara tsoro. To shine wanda yake rajul kenan. Wannan shine namiji wanda duk abin da ya tinkara zaka ga zai iya yi. In kasuwanci ne Zaka ga abubuwa suna tafiya saboda bai da tsoro. In karatu ne haka, in shugabanci ne haka, in mu'amala da mutane ne haka, shi ba rago ba ne, jarumi ne. To ana son irin wannan. In ka zama mai kasala ko mai tsoro, to wannan aibi ne. Yace to mijina zaki ne a waje. Wani kuma a waje kura ne, matsoracin, ya shigo gida kuma sai ya zama mai, ya zama zaki. To kar ka zama irin wannan. Iyalanka miskinai, ka zo ka zama zaki a cikin su, sai ka kashe su, tsoro ya kashe su, zuciyarsu pat pat pat, ba su da nutsuwa. A waje ne ya kamata ka zama jarumi, a gida kuma kai sanyi, amma ba sanyi gaba ɗaya ba, kar ta yin abubuwan da bai dace ba ko ba ka iya magana. Suka ce to in ya fita asida sai ya zama zaki, wa ya zama jarumi. To daga cikin ma'anar jaruntan kuwa suka ce yana kyauta, yana alheri, domin jarumi shi yake yin kyauta. Kun gane jarunta wajen kyauta? Mene jarunta? Ba rashin tsoro ba? To idan mutum yana kyauta jarumi ne, ma'ana baya tsoron talauci, baya tsoron kuɗinsa su ƙare. Kaga in ba jarumi ba, ba wanda zai iya yin kyauta. To ni mijina in ya fita bai da tsoro, baya tsoron kowa, jarumi ne, ba isa a rena shi ba. Sannan kuma mai alheri ne, yana kyauta, baya tsoron me, baya tsoron talauci, jarumi ne, ba abin nan ba marowaci ba ne. Wannan ɗabi'a ne na zaki, tashbihi ne. Zaidun kal asadi, in an ce zaidu kamar zaki yake, ana fi wajen sadaukantaka. Sai ce wala yas'alu, kuma baya tambayan amma ahida daga abin da ya saba da shi. Wato kina ɗaukan ma'anoni. Wasu suka ce idan ya ce a yi abu, to idan ya dawo baya tambaya an yi ko ba a yi ba, ya san iyalansa da su yi. Bire zo, ka san wani yanzu idan ya ce sai ina shiga gida sai kawo faɗa, kun yi abu kazan nan kuwa? Sai ya ce masa an yi, sannan sai ya sauka. Kaga da faɗa ya zo kenan ko? A to ya bari mana ya ga an yi ko ba a yi ba ko? Sai ya duba, in ba a yi ba ya yi magana, in an yi kuma kaga shi kenan tunda ya riga ce a yi. Amma zai shiga da huci ne, yana tambayan an yi wa yaran nan wanka kuwa? An musu, yaran nan sun ci abinci? Haka bari tukunna ka gani an musu ko ba a musu ba. To saka su suka fassara shi. Wasu ka ce a'a, wala yasalu amma ahida, baya tambayan abun da ya bari na dukiya wanda za a sarrafa a cikin gida. Ma'ana idan ya ba da kuɗin cefane ya tafi ya ce a yi, ba zai zo ya ce to yaya, kun sa magi a miyan nan kuwa? Anya an sai magin nan kuwa? An sai nama kuwa? An yi kaza? Kamar yana tuhuman matan akwai abun da take ɓoyewa. Sannan kuma baya tambayan cewa kuɗin da na bayar ina ragowar kuɗin cefanen da na bayar, nawa kuka kashe, nawa ya rage. Ya ba da 1,000 ce, ya ce to ina canji na yake? Ai 800 na san ya isa, ko 700, ina 200, ina ragowar 300? Baya tambaya, don marwaci shi yake haka. In za ka ba da kuɗin cefane ka ba da oba, in ya ragu shi kenan ya zama nata, ka ne mai kyauta. In za ka ba da kuɗin kitso ka ba da oba, in 1,000 yake yin kitson ka ba ta 3,000 ko 5,000. Wani ya ce kaga wanda ai talaka ne bai ba da 5,000. Ai masu kuɗi akwai mai ba da 20,000 kuɗin kitso, 20,000, kuma zai ta ba da 2,000 ko 3 a mata kitson, 17,000 ya zama me? Ya zama nata. Wata ba ta sana'a, ta wannan hanya take samun kuɗi. Kuɗin cefane a ninka mata, dama an san 10,000 zai iya, sai a bata 20,000. Sannan kuɗin kitso a ninka mata, 5,000 zai iya a bata 20,000. Kuɗin lalle nan ma a ninka mata, 5,000 zai iya a bata 20,000. Shikenan haka haka ita kuma take ɗan samun kuɗinta duk bayan sati 2 ko bayan wata ɗaya ta haɗa kuɗi masu yawa. To kaga wannan mutum mai alheri mai kyauta shine yake yin haka. Ko ba wani abu ba ne wannan din, musamman ma wanda ya hana matarsa sana'a. Ka ce ba za ta yi kasuwanci ba, to kuma me kake so, ta ina za ta samu kuɗi? Sannan ɗan kuɗin da ka bayar na cefe ne ma ka zo ka ce ina canji na. In kuɗin kitso ne, nawa kika biya kuɗin nan? Ni 1,000 na baki, na san 600 kika bayar, kamin 400 na. A ina, kar ka zama haka. Ta ce mijinta baya wannan. To kaga mijinta jarumi ne, mai kyauta ne, kuma ba marowaci ba ne, baya tambayan canji. In ya bayar kawai a yi kawai abin da aka yi an yi, abin da ya rage kuma shikenan kawai ya zama nata. To kaga irin wannan mijin mata suna son sa, yana da daɗin sha'ani. To nan yabonsa ta yi ko? Ta yabe shi. Qalat sadisa, ita tabbiya ta shidan sai ta ce zauji in akala laffa wa in shariba shtaffa wa in ibtaja'a iltaffa wa la yulidu al-kaffa liya'lama al-batha. Zauji mijina in akala, In ya ci laffa sai tattara ya harhaɗa. Wa in shariba, in ya sha, ishtaffa, sai shanye gaba ɗaya. Wa in ibtaja, in ya kwanta, iltaffa, sai lullubu da bargo. Wala yuridul kaffa, ba shigar da tafin hannunsa, li ya'lam albassa, don ya gane damuwa da bakin ciki. Kaga wannan shi ma sai an yi bayani ba. Zauji mijina in akala, in zai ci abinci, laffa, yakan harhaɗa ne, wato in duk abin da ke cikin kwanon abincin ya haɗa duka ya cinye, da ɗumamin da shinkafan da taliyan da ɗan waken, duk zai harhaɗa kawai. Duk abincin da aka ga samu a kwanon gaba ɗaya zai cinye shi. Kaga mutum ne mai kenan, mai zari, mai yawan cin abinci. Wannan aibi ne, aibanta shi take yi. Eh, mai ci ɗan kaɗan ake so, ɗan kaɗan, sauran kuma a ba yara ko a ba makwabta ko a ba wasu in sun shigo. To amma shi kawai fa gaba ɗaya yake ci kawai, ba abin da yake bari. Shi ne ma'anar laffa, ya dinga har haɗa abin da ƙila ba a haɗa shi ma, ya haɗa wannan da wannan ya ci, ya haɗa wannan da wannan gaba ɗaya. Ta ce wa in shariba, in ya sha kuma, ishtaffa, yakan ƙulƙule sai shanye gaba ɗaya. Ga nono, bismillah, an kawo masa nono a jog, wani katon kofi, a kawo ɗan ƙaramin kofi, irin ya ɗan tsiyayen nan fa, ya ɗan tsiyaya ya sha, ya bar sauran, sai a zo a ɗauka su ma su sha, kawai sai ya shanye shi gaba ɗaya. Ƙila ba ya ajiye kofin a gefe, ya buɗe jog ɗin kawai ya kurɓa gaba ɗaya. In kwano sha ne, ajiye marfin a gefe. A ba a son irin wannan. Ina ɗan daidai, ka sha daidai ka bar wa iyalanka. An kawo, to ina yaran nan? Yaran nan sun sha ne? Ya ba su sha ba, kai ne dai aka kawo, to bari ɗan ɗiba kaɗan, to ka je a riba sauran. Wani ne ya kawo maka tsire, kaɗan ɗebi ɗan yanka uku ka miƙa musu, su kuwa su cinye sauran. Amma ba a zo kawai kai kenan ka tashi, sai ka tashi sai ka cinye gaba ɗaya, ka ce yaran nan ka sun samu ƙwace, ina, ai dama iyakacinsa kenan. Kaga ka samu matsala. Yace tace to mijinta irin wannan halin ne da shi. Wa in ibtaja, in ya kwanta kuma da daddare, iltaffa, sai ya lulluɓu da bargon ya dukunkune a cikinsa. Suka ce sai koma gefe ya dukunkune, wato ba ruwansa da iyalinsa kenan. Kaga bai da daɗin sha'ani. A wajen cin abinci zai cinye musu abincinsu, wajen abun sha ko jus ko abun da zai shanye, wajen kwanciya kuma yana can gefe ya je ya dukunkunu, ba ruwansa da iyalinsa, ba za ta ji ɗuminsa ba ko labarinsa. To wannan mijin matsala ne, baƙin ciki kawai zai dinga sata. Wala yuridul kaffa, baya shigar da tafin hannunsa a jikinta, liya'lam albassa, don ya san damuwa. Ma'ana in bata da lafiya, bai zo yana dan taba goshinta, yana dan taba kirjinta don ya ji zafin jikinta ba. Ba ruwansa kawai, harkokinsa kawai yake yi. Ba ta da lafiya kawai, ba ta da lafiya, shikenan, Allah ya sauke. To kaga ba tausayawa kenan ko? Ba tausayawa. To a nan tana aibanta shi ne, kar ka zama irin wannan. Ka ɗan ci daidai, ka sha daidai, ka samu lokaci da kwanta da iyalinka. In ba ta da lafiya, ka nuna tausayawanka, ka nuna ka shiga damuwa. Haka ake so, ka kana nuna kana son ta kenan. Wannan ta ce ita mijinta kuma halinsa kenan, matsala ne, haƙuri kawai take yi. Qalat sabi'a, ita kuma ta bakwai sai ta ce zauji ayya'u aw ghayya'u dabaqa'u kullu da'in lahu da'un shajjaki fallaki aw jama'a kullal laki. Kaji kalmomin ko ba a fassara maka ba ma ka san masu wahala ne. Ta ce zauji mijina ayya'u gajiyayye ne, mai gajiyawa ne wajen magana da ƙyar, in zai ba da umarni da ƙai, ba da wanda zai ce zai tsara a yi abu kaza a bar, a'a, gajiyayye ne, ma'ana gajiya na ba da umarni ko magana. Gashi dai abu ba daidai ake ba, ma ba zai iya magana ba. Ka sa ko irin wannan mazaje, abubuwa su yi ta lalacewa amma baya iya magana, wannan aibi ne. Au gayya'u, ko ɓacecce ne, ma'ana baya gane al'amura. In an yi daidai ma bai sani ba, in ba daidai aka yi ba ma bai sani ba. Kuskure ne, shi bai sani ba, kawai duk abin da aka yi ma kai su je su yi ta yin abun su kawai. Sai abu ya lalace ya zo ya kama kame kame. Ta ce to mijinta irin wannan ne. Ayya'u daga al'iyu kenan ko, shine gajiyawa na magana. Gayya'u kuma daga algayyu shine bata. Dabaqa'u ta ce wawa ne. Ta dama dole ya zama wawa tun da yana da wayancan siffofi na bayan. Me ma'anan wawa? Wanda bai da basira, bai da ra'ayi mai kyau, Baya gane wannan abu haka ya kamata a yi shi ko bai kamata a yi shi ba. In an yi kuskure bai zai gane ba, da daidai da kuskure duk ɗaya ne a wurinsa. To kaga shine tabaqa'u kenan, ahmaq, wawa. Wanda ita kuma inda ita aka bi mutum ba ta da magani ma, sai dai in ta jahilci ne sai a ilmantar da shi, a kai shi makaranta ya yi karatu, ko karatun boko ko karatun addini, to zai zama wayayye, zai fita daga wannan wautan. Amma in ta halitta ne, ko malamin addini ya zama, sai kaga akwai kwaba da wauta a cikin al'amuransa ko karatuttukansa. Saboda sun ce ayi dabbabu bit tadawi kullu da'in, wato abin nan, illa alhamaqata aya man yudawiha. Ita wauta duk mai neman maganin ta ma ya sha wahala, amma wautan jahilci ana maganin ta da karatu. A je a yi wasa ƙwaƙwalwa, ko karatun boko ne, sai ka goge wannan wautan, saboda akwai wasa ƙwaƙwalwa a cikinsa. Sai ce to mijinta wawa ne. Kullu da'in lahu da'un, kullu da'in kowane ciwo, cuta, lahu da'un cuta ne a gare shi. Ma'ana ya tattara dukkan cututtuka, duk matsaloli kenan take nufi. Duk wata matsala da zaka faɗa to mijinta yana da shi, ba matsalan da bai da shi gaba ɗaya daga cikin matsaloli, kuma babu magani. Matsalolin kuma ba su da magani, duk ya haɗa damuwoyi. Kaga haƙuri take ko? Sai ta ce shajjaki, shajjaki, wato ya rotse miki kai, ya fasa miki kai, au fallaki, ko ya karya miki wata gaba. Shi ɗabi'arsa kenan. Idan kin yi abu marar kyau, wannan kamar tana magana da kanta ne, irin mata suna hiran nan, tana magana da kanta, tana magana da kanta, ai ni mijina ko ya fasa miki ke ko ya karya miki wata gaba in kin yi abun da bai gamshe shi ba. Fa za ka shajjaki, ya fasa miki kai, au fallaki, ko ya karya miki wata gaba, aikinsa kenan. Au jama'a kullallaki, ko ya haɗa miki duk gaba ɗaya, ga fasa kai ga kuma karya yatsa. Kaga wannan ai sharri ne mijin gaba ɗayansa. To a nan kun ga kushe shi ta yi ko? Kushe shi ta yi, ga gajiyawa wajen magana, ga ɓata, ga wauta, ga dukkan matsaloli yana tare da shi, ga dukan mata, shine shajjaki au fallaki. Kuma ya buge ta ma har ya karya mata wani gaba ko ya fasa mata jiki. Lallai shari'a ta ce ya halatta a bugi mata an bi matakai. An ce ta an mata wa'azi bata daina ba, an ƙaurace mata bata daina ba, ya halatta ka buge ta, amma duka ba mai fasa jiki ba, darban gaira mubarrih, wanda babu abin nan fasa jiki. Amma duka mai fasa jiki ko kuma duka kamar yadda ake dukan jaki ko bawa, wannan shari'a ba ta yadda da wannan ba. Don manzon sama ya ce ya za a yi mutum ya bugi matarsa yadda ake dukan bawa da yaddare ya ce zai kwanta da ita. Wani ya ce ra'aitu rijalan yadribuna nisa'ahum fashullat yamini hina adribu Zainaba. Yace na ga mutane suna dukan matansu, ni ma na kama dukan matata Zainabu sai hannuna ya shanye. Kaga Allah ne ya kama shi, ya ɗauka yayi ne abu ko gwaninta ne. Saboda haka sai Allah ya kama shi sai hannunsa ya shanye. To tunda zalunci ne kaga dai wata ran Allah zai kama mutum. To shi dukan mata yake. To wannan ana samun irin waɗannan maza ne. Su kawai dai mata su yi haƙuri, in ta samu ta rabu da shi in akwai inda za ta yi. Wata kuma ta riga ta yi yara da shi, ba za ta iya rabuwa da shi ba, ta riga ta yi 'ya'ya da shi. Saboda haka duk wannan sharrin tana haƙuri kawai, tana neman lada a wajen Allah, ta samu aljanna kawai. Amma dai tana cikin jahannama a nan duniya, a cikin wahala take. Ba miji ne wanda za a alfahari da shi ba. Mace tana son miji da za ta yi alfahari da shi, a ce mai kuɗi ne ko mai ilimi ko mai kyauta ko ɗan gaye ko wani shahararre, ya zama dai yana da amfani a cikin al'umma kuma mai sauƙin kai wanda za ta dinga yabonsa. Suna son irin wannan. Amma wancan ina. Qalat thamina, ta takwas ɗin sai ta ce zauji almasu masu arnab wa rihu rihu zainab rihu zarnab. Ta ce zauji ni mijina almasu shafa masu arnab, shafa ne na zomo, war rihu kanshi rihu zarnab, wato kanshi ne na wani tsiro da ake ce masa zarnab mai kanshi. Abinda take nufi almasu shafa, in ya shafe ni masu arnab irin shafan zomo yake mini, ma'ana a hankali yake shafa na, ma'ana mutum ne wanda zaka ji daɗin zama da shi da sauƙin mu'amala. Abinda take nufi kenan. Saboda haka ba mutum ne mai gautsi gautsi ba, mutum ne wanda yake wato mai karimul janib ko layyinul janib, mai sauƙin hali. Saboda haka abubuwansa babu tsanani, babu tsanani a ciki. Saboda haka shine ma'anan almasu masu masu arnab, mai daɗin mu'amala kenan. War rihu rihu zarnab, Shi kuma ƙanshinsa kuma ƙanshin tsiro ne da ake ce masa zarna, wani tsiro ne wanda yake mai daɗin ƙanshi, mai daɗin ƙanshi. A nan tana siffanta mijinta da cewa mai daɗin mu'amala ne kuma mai ƙanshi, wato yana da abun nan, yana da ƙanshi a jikinsa. Saboda haka mata suna son turare, kar ya zama jikinka yana wari, ka sa turare a tufafinka kuma ka sa turare a jikinka. Ita ma ta sa a tufafinta, ta sa a jikinta. To wannan shine miji mai mace mai tsafta, kuma miji in ma irin wani shi ma yana da wannan, yana da tsafta. To kaga a nan ita kuma yabo ta yake nan ko ta yabi mijinta ne. Wasu suna barin yanzu nan da ta ce almasu masu arnab, ma'ana jikinsa yana da taushi. To kar ka bari jikinka ya zama mai gautsi, ka samu mai mai laushi kana shafawa a jikinka. Kamar yadda kake so in ka taɓa matar jikinka, jikin abin nan, jikin matarka ka ji laushi, ita ma tana so in ka taɓa ta ta ji laushi. To da kar ka bar ga abin nan jikinka ba shafa mai yana wani garas garas da sauransu, wannan ya zama wato abin nan aibi. To da ka zama mai kyakkyawan ɗabi'a kuma mai wato tsafta, shine abin da take nufi. Qalat tasi'a, ita mata ta tara sai ta ce zauji rafi'ul imadi dawilun najadi azimur Ramadi qaribul baiti minan nadi. Zauji mijina rafi'ul imadi mai ɗaukaka, mai ɗaukake, mai abun ɗaukaka ginshiki ne. Dawilun najadi mai tsawon wuya ne, ko ka ce maratayan takobi. Azimur Ramadi mai girman toka ne, mai yawan toka. Qaribul baiti makusancin gida ne, minan nadi daga inda ake haɗuwa a hira. Kaga shi ma sai mun koma ma'ana. Wannan duk kinaya ne, ana ce masa kinaya a ilimin balaga. Da ya ce zauji mijina, da ta ce mijina rafi'ul imadi mai maɗaukakin ginshiki ne, ma'ana abun nan danginsa maɗaukakan mutane ne, wato ƴar dangi, ɗan dangi ne shi. Asalin ima shi ne ginshiki ko to ma'ana kakanin mutane ne maɗaukaka da iyaye. Saboda haka kenan danginsu dangi ne maɗaukaka. To haka nan ɗawilun najadi nijadi mai tsawon maratayan takobi ne, nan tsakanin kafaɗansa da kansa nan wuyansa yana da tsawo. Abin da ake nufi mutum ne wanda yake jarumi. Domin suka ce idan mutum ya zama mai dogon wuya to galibi zai zama dogon mutum. In ya zama dogo ƙaƙƙarfa kuma zai zama jarumi. Saboda haka tana siffanta cewa mijinta jarumi ne, sadauki ne. Sannan azimur Ramadi mai yawan toka ne, yana da yawan toka. Kun ga wannan shi ma kinaya ne. Me ma'anar yawan toka? Ana yawan girki, ana yawan hura wuta dai tukunna. Me yake kawo yawan toka? Yawan hura wuta na itace. Me yake kawo yawan hura wuta? Yawan girki. Me yake kawo yawan girki? Yawan baƙi. Me yake kawo yawan baƙi har a ciyar da su? Kyauta. Kenan kawai mijinta mai kyauta ne. Duk wannan zagaye-zagaye. Amma ita ce mai yawan toka ne, sai ta ɓoye wancan kalma. Saboda haka yawan toka shine yawan fura wuta, yawan fura wuta, yawan girki, yawan girki, yawan baƙi. Don ba kai kaɗai kana yawan girki, ai ba kai kaɗai kake cin abinci ba. Girki mai yawa. To yawan baƙi ko yana kai mai alheri ne, mai kyauta ne. To wannan shi ake cewa wato ainihin kinaya. Kamar yadda yake cewa man fi kaffihi minhum qanatun kaman fi kaffi minhum kibabu. Ina cewa wanda suke riƙe da abokanan gabansa ne yake aibanta, ya ce wanda suke riƙe da takobi to kamar wanda a tafin hannunsu, kamar wanda suka sa lalle ne a tafin hannunsu. Me ma'anan magana? Mu ma'anansa mu yanda muke ganin su, muna ganin su kamar mata ne. Saboda namiji shi yake riƙe da me mashi a hannunsa ko takobi, mace kuma ita take sa lalle a hannunta ba ta yaƙi. Sai ta ce to da waɗanda suke riƙe da masu a hannunsu mayaƙan da masu sa lalle a tafin hannunsu duk ɗaya ne, ma'ana mazansu kamar matansu muke ganin su, ba jarumai ba ne. Kaga kinaya ne. Sai ce qaribul baiti makusancin gida ne, minan nadi daga inda ake haɗuwa ana zama a tattauna a hira, wato daga majalisa kenan. Gidansa yana kusa da majalisa, nan ma kyauta ake nufi. Ma'ana ga majalisa inda ake taruwa, shi ko sai zo gidansa kusa da wajen, saboda da ya dafa abincinsa sai ya kawo majalisa a ci. Ko ya ce wa 'yan majalisa bismillah bismillah lokacin cin abinci yayi. Kaga ya zama mai alheri ne kenan. Shi kyautan nema yake, neman ta yake yi, neman masu karɓan kyautan yake yi. To Larabawa suna da wannan tun kafin zuwan musulunci. Mutum zai je saman dutse ya hura wuta da hayaƙi, ya yanka shanu da awaki da raguna, Domin matafiyi daga nesa ya hango wutan, yana hango wutan kawai ya san wani ne yake gasa nama don ya karɓi bakwantan masu wucewa, sai ya tafi can, yana zuwa kuma ya je ya ci nama, ya ci abinci, ya ƙoshi, ya tafi. Wani ma ya ci, wani ma ya zo, da gobe ma ya sake dawa ya hura wannan wutan yana gasa. Duk wanda ya zo tafiya kawai ya zo ga abinci kawai ya ce ya tafi. Saboda haka Larabawa tuntuni suna da me? Suna da kyauta, kuma suna ba maƙwabtansu abinci. Yana cewa nari wa narul jari wahidatun qalbi ilaihi yanzilu alqidaru. Yace tukunyata da tukunyan makwacina ɗaya ne, shine wuta na da wutan makwacina ɗaya ne, ma'ana tukunya yake zubi. Yace lokacin da tukunya take tafarfasa, to duk hankali na yana kan makwacina, ina Allah Allah na gama na kwasawa makwacina shi ma ya ci. To ka ga wannan abu yayi karanci a yanzu. To saboda haka a nan ta yabi mijinta ne ko? Cewa mijinta mai ɗan dangi ne, sannan jarumi ne, sannan mai kyauta ne, sannan kuma mai alheri ne, mai yawan yin baki. Qalat al-ashira, sai ta goma din kuma sai ta ce zauji malikun wa ma malikun, malikun khairun min dhalik, lahu ibilun kathiratul mubarak, kathiratul mabarik, qalilatul masarih, idza samina sautal muzhar ayqanna annahunna hawalik. Qalat al-ashira, wato ta goma tace zauji malikun, mijina sunansa Maliku, wannan sunan mijin ne. Tace wa ma malikun, waye Malik din ne? Malikun khairun min zalik, ai Maliku yafi wa'incan duk mazajen da aka ambata. Ita kuwa za ta koda mijinta ne. Tace lahu ibilun, yana da raƙuma, kasiratul mabari, masu yawan durƙuso. Wato kullum a gida suke, da an yi baƙo kawai a kama a soke raƙumi a yanka a feɗe a ba da nama. Duk wanda ya zo kawai nema a yanka a fere, ba wai sun tafi jeji in wani ya zo kawai sun tafi kiwo sai a ce ai sun tafi kiwo, wallahi da suna nan da sai a yanka maka. A'a, kasiratul mabarik, masu yawan durƙuso ne. Al mabarik shine wurin durƙuso, inda ake durƙusar da raƙuma suke zama. Qalilatul masarih, masu yawan kiwo, masu ƙarancin kiwo ne, ba a cika fita da su waje ana kiwon su a jeji ba, saboda me? Ana ɗaure su ne don a yi kyauta da su. Ma'ana mijina mai yawan kyauta ne, abinda take nufi. Ta ce idza samina sautan muzhar, idan raƙumansa suka ji sautin mai goge ko mai garaya, shine almuzhar, al'ud wanda ake bugawa, ai kanna sai su yi yaƙinin annahunna hawalik, cewa sun halaka, ma'ana sun san za a yanka su. Suna jin wani goge ko wani abu da aka buga kawai sun san cewa za a yanka su, saboda asalin wannan gogen da makiyaya raƙuma suke suna yi ne don su kora su zuwa wajen kiwo. Sai a zo ana kaɗawa ana kaɗawa sai a tafi kiwo da su. To su kuma raƙuman mijina in sun ji wannan gogen sun san yanka su kawai za a yi kyauta da naman. Saboda haka mijinta mai kyauta ne, mai alheri ne. Kuma ba abun da za a yi ba mutum da shi fiye da me a ce masa mai kyauta, duk a kyawawan ɗabi'u. Tun zamanin jahiliya har zuwa yanzu in an ce maka kai mai kyauta ne, to an gama maka yabo. Shi yasa suka ce amdahu baitin qalatul arab, baitin da yafi kowanne yabo wanda Laraba suka faɗa shine abin nan qaulu Jarir. Baitin Jarir yake cewa alastum khaira man rakiba al madaya wa andal alamin butuna rahin. Ku ne fiyayyen waɗanda suka hau abun hawa, kuma ku ne fiyayyun waɗanda suka miƙa tafin hannu, wato wanda suka ba da kyauta kenan. In an ce mutum jawadun mai kyauta ne, an gama yabonsa. Shi yasa maza su sahabbai suka ce kana ajwadan nas, yafi kowa kyauta, yafi kowa, wa kana ajwada min rihil mursala, yafi ainihin iska wanda aka aiko ta kyauta mai shiga gidan kowa a ji sanyi. To kyautansa yana game kowa, kowa da kowa. Sai ya ce abin nan qalatil hadiyatu ashara, ta 11 ta ƙarshen sai ta ce, ita ta yi bayani da yawa fa, Ummu Zar'in ne, ta ce zauji Abu Zar'in, ma abana mijina shine baban Zar, wa ma Abu Zar'in, waye Abu Zar'in? Anasa min huliyi uzunayya, ya motsa wato abin nan gwalagwalen kunne na, ma'ana yana siya min gwalagwalai ina sawa a kunne na. Ya motsa su, yanzu yan gwalagwalen kullum suna nan ba a canjawa, ai an daɗe ba a siya ba kenan. Amma yau a kawo sabi a motsa a cire, yau a kawo a sa, kullum cikin gwalagwalai take. Bari ku ji labarin za ta bayar. Wa mala'a min shahmi ardudayya, kuma ya cika daga kitsen damtse na nan, ma'ana ya cika min kitsen damtse na, ma'ana yana bani abinci mai kyau in ci, ina yin kiba, ina gina min jikina.
Wani in kaga matarsa gaba ɗaya ta bushe ta zama ƙashi da rai, to ka sa akwai matsala kenan ko? Akwai matsala in dai ba rashin lafiya ba ne. Wa bajahani, ya faranta mini rai. Fa bajahat ilayya nafsi, sai raina ma ta faranta mini. Ko kuma wa bajahani, ya girmama ni, wa bajahat ilayya nafsi, sai raina yayi girma, na yi farin ciki da haka. Ma'ana mijina yana kaddara ni. Kalmar bajaha tana zuwa da ma'anan faranta rai, tana zuwa da ma'anan girmamawa. Duka ai suna da jimtar juna. Idan miji yana girmama matarsa, to zai sa mata farin ciki. To ya girmama ni, ni ma har na ji a raina cewa ni mai girma ne. Su mata suna son a koɗa su, ko ƙarya kake yi kawai ka koɗa su kawai. Eh, in ta yi ado ka ce ka, amma wannan abu don ya yi kyau kan ka, ai ni ban gane ki ba ma, ni na ɗauka wata baƙuwa muka yi, kuma alhalin ka gane ta. Sai ta ji daɗi, kuma ko ta san ƙarya kake yi za ta ji daɗi. Kuma ya halatta kai haka ɗin ko ƙaryan ne. Hadisi ya ce ya halatta kai matanka ƙarya, amma irin wayannan ƙaryan wanda za su faranta rai, su gyara zamantakewa, wanda ba zai tashi maka ya zama matsala ba. So da haka ta ce mijina yana girmama ni, har ni ma na ji cewa fa wata ce, na dinga ji a raina ni ɗin fa na haɗu wata ce, haka yake girmama ni. Wajadani fi ahlin gunaymatin, ya same ni a cikin ma'abota raƙuma, yan abin nan ba raƙuma ba, awaki, tumaki da awaki yan kaɗan. Ma'ana ni iyayena masu kiwon tumaki ne. Ka san masu kiwon tumaki a Larabawa su ne miskinai kenan. Bishiƙin a can gefe, faja'alani fi ali sahilin, sai sanna ni cikin ma'abota kukan dawakai, mato masu mallakar dawakai, wa didin da kukan raƙuma, mato masu raƙuma da dawakai. Wato ni fa iyayena awaki suka sani, kiwon awaki, amma sai gashi na zama mai garke garke na raƙuma da garke garke na dawakai. Wato na yi arziki a ƙarƙashinsa. Wada'isin, kuma ya sanya daga cikin masu takawa, wato yana nufin shanu kenan, wanda suke zuwa su tattaka amfanin gona don a cire tsaba. Saboda haka ya sa ni a cikin wannan na zama mai arziki kawai. Wa munikkin, sannan kuma mai tacewa, wato shi tsaban sai an tace ta, an tace ta, mai kyau ake ci, ba marar kyau ba. Saboda haka ana ciccire duk wani mara kyau a bar tsaba wanda yake wato ainihin mai kyau. Alaman kenan ya sanya ni cikin mawadata. Mawadata su suke cin abinci mai kyau, za a gan shi tacecce wanda yake fes fes. Fa indahu aqulu, a wurinsa ne nake yin magana, fala uqabbah, ba za a munana ni ba. Wato ba za a ce dalla shirme kai, wannan maganar naki ba daidai ba ne. A in na faɗa yana daraja magana na. Kuma ta suna son ka kimanta ra'ayinsu, ka daraja ra'ayinsu. In za ka musu gyara, ka musu a cikin wato ainihin hikima. Ko ka yi dariya kawai in sun faɗi magana, me kake dariya? A babu, babu. Can in ta ba ka ce to ke ban da ke ya za ki kice kaza kaza kaza. Amma ta ba dalla shirme kawai, ko kun cika wauta wallahi. To kaga daga nan an samu matsala. To baya mata haka, baya mata haka. Sai kai ta nuna yatsan ka dai, amma ba zan tsaya ba kan me. Saboda haka wajadani fi abin nan wada'isin ko fa inda aqulu fala uqabba wa arqudu, kuma a wurinsa ne ni matarsa inda Ummu Zar'in nake bacci wajen Abu Zar'in, fa atasabbahu, har in wayi gari. Wato ne bacci har asuba, ba a tashi na da sassafe, tashi ki kama girki, ki shara, ki wanke wanke. A'a, ina da mai mini aiki na, zan yi bacci na har gari ya waye. Masu aiki a gidan su tashi su yi girke girken su, su yi shara, su yi wanke wanke, a girki. In na tashi kawai in tashi in ci abinci na, an gama dafa abinci sai dai in ɗauka in kai wa mijina. Kun ga tana cikin wadata, da kuma miskiniya ce. Sai ka aure yar talaka karkace, a wai da yar talaka ne yanzu mai gata ma za ka mata. Ka sa akwai irin wayannan. Yanzu akwai masu kuɗin da har yanzu ba su kai iyalansu Makka ba, waya zai ya kai matarsa Makka? Allah ya sauke. Yace wa ashrabu, ina sha, fa ataqammahu, kuma ina cin ainihin wato abin nan, alqamhu shine me, shine alkama. In ci in sha kenan kawai, bani da wani matsala. Ina ci ina sha, bani da wani matsala, bani da wani damuwa dangane da abinci da abun sha da wurin bacci. Bacci na ina yin sa ishishe, bani da takura. Kaga ta shiga cikin wadata kenan. To ta gama da bayanin mijinta, sai ta ce ummu abi zar'in, wato baban mahaifiyar Abu Zar'in. Kai, Ummu Zar'in ake son a ce, wannan Abi Zar'in ba daidai ba ne. Ummu Abi Zar'in. To amma kuma ya ƙara maimaitawa, duka naku haka ne? Ummu Abi Zar'in, ba Ummu Zar'in ba? To Ummu Abi Zar'in, maman Abu Zar'in. Fama Ummu Abi Zar'in, wace ce maman Abu Zar'in? Ukumuha rawadihu, Ukumuha, wato burgaminta, shine wuraren da take ajiye kayayyakinta, kaman ka ce akwati ko ka ce kanta, irin wardrobe ɗin nan inda ake ajiye kaya. To rawadihu masu faɗi ne, masu girma, ma'ana tana cika kaya, tana cika ɗakinta da kayan sawa. Kan ka shiga ɗaki ka samu, eh, ban ji ba, radahu, eh, radahun, me nace ni? Rawadihu ne, radahun, masu faɗi ne, masu girma ne. Ma'ana dai tana da kayayyaki wanda suke mai masu yawa, ta samu arziki na kaya ko ina tana cika ainihin wuraren ajiyan kayanta. Wa baituha fasahun, fasahun, wato ɗakinta ko mai yalwa ne, fasahun ne ba fasahun ba, ba wanda ɗigo. Fafsahu yafsahi Allahu lakum. Saboda haka tana da gida mai faɗi. Kaga alaman babban gida alama ne na wadata, ma'ana tana cikin me? Tana cikin wadata. To sai ta ce Ibnu Abi Zar'in, sai ɗan Abu Zar'in. Fama Ibnu Abi Zar'in, waye ɗan Abu Zar'in? Dan su kenan ko? Mabja'uhu, wurin kwanciyansa, kama salli shatbatin, wato kaman tacaccen ganyen dibino ne wanda aka sharɓe, ko ka ce sharɓaɓɓen ganyen dibino. Ka san da katifa in za a yi ta ana sa reshen dibino nan ne, jaridun naqla, har da wannan itacen da ganyen duk shi ake cikawa. Amma kuma duk da aka ci gaba ne aka ɗin ma baka kwanta a ƙasa ba, amma za ka dinga jin wani ɗan tauri tauri. To shi kuma sai an cire itacen, iya ganyen kawai ake sawa. Yanzu kai kuma akan me kake kwanciya? Kan kushi, kan abu mai laushi. To kaga a nan tana faɗa ne cewa shi wurin da take kwanciya, wurin da yake kwanciya wuri ne na ni'ima. Shi wannan yaro wuri ne mai laushi, kamar a ce, kamar ka ce kan katifa. Wa tushbi'uhu zira'ul jafra, kuma ɗan ƙaramin akuya, yaron akuya yana ƙosar da shi. Ma'ana shi ba mai yawan cin abinci ba ne, yabonsa take yi. Me yake kawo yawan cin abinci ne? Galibi fa babu ne, babu ne. Za ka ga masu kuɗi ɗan kaɗan kaɗan suke ci, saboda mai to abincin gashi na wadace, dama ka riga ka cike kawai, ka ci ɗan kaɗan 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 shi kenan. Amma talaka ya samu plate ɗaya ƙara, ya sake ƙarawa, saboda an daɗe ba a haɗu ba. Saboda haka zo wurin taro haka ake ganewa. To ɗan kaɗan yake ci sai ya ƙoshi kenan, dama wadatacce ne kenan, bai da matsalar yunwa. Sai ta ce bintu Abi Zar'in, sai yar Abu Zar'in. Fama bintu Abi Zar'in, wace ce yar Abu Zar'in? Yassu kenan mace. Dawu abiha wa dawu ummiha, tana yi wa babanta biyayya, tana yi wa uwarta biyayya. Wa mil'u kisaiha, kuma ta cika burgonta, ma'ana tana da mai kiba, ta koshi, ba yunwa a jikinta kenan. Wa ghaizu jaratiha, kuma bacin ran kishiyarta ne. Saboda mai? Saboda kenta da ni'imar da ke jikinta, in kishiyarta ta ganta sai ta ɓata rai. Jaratiha ana nufin barratiha, saboda babanta ya kiwata ta, babanta ya ni'imta ta. Saboda haka in kishiyarta ta ganta sai ta ji wani iri haka, kishi ya shige ta, ina ma ita ma ta zama irin wannan. Kun fahimci bayanin? Ta ce jaratu Abi Zar'in, jariyatu Abi Zar'in, sai yar gidan Abu Zar'i mai musu hidima, kuyangan su kenan. Ta ce fama jariyatu Abi Zar'in, mamakin kuyangan Abi Zar'in, la tabussu hadithan, ba ta yaɗa magana, tafsisan yaɗawa, wato ba ta ɗaukan sirrinmu ta kai wani wuri. Daga cikin aibin 'yan aiki ko direbobin masu kuɗi shine yaɗa sirrin iyayen gidansu. Saboda haka duk abin da ake a gidan ya sani ko ta sani, to in ta je tana yaɗawa to an samu matsala, ko ya je yana yaɗawa an samu matsala. To a nan ana yabon shi ma yaron gida ya zama ba mai yaɗa sirri ba, duk abin da ya ji shi kenan ya ajiye shi a inda ya ji shi, sai dai in ta kama tsakaninsa da mai gidansa sai yi wannan taɗi. Saboda haka ba a yaɗa sirri aibi ne shi wannan. Shi ne yake cewa walaysa li sirri jari taktatil. Saboda haka ba a son a dinga yaɗa sirri ko ana satan wani sirri. Wala tanfusu miratana tanfisan, wato ba ta ɗauka tanfusu daga annafsu fura ne, amma na nufin ba ta ɗaukan miratana abincin mu tanfisan ɗauka, ba za ta dinga mana ha'inci in ta mana girki ta dinga ɗauka abincin tana kaiwa gidansu ko tana ɓoyewa tana kaiwa wani wuri ba. Ba ta satan abinci kawai ko a sito ko kuma in ta dafa, ba ta yin haka. Wala tamla'u bainana ta'shishan, ya kamata ya zama baitana ne ma. Ko na ku duk matsalan duk bugun irin nawa ne, su ku gyara baitana ne. Wala tamla'u baitana, ba ta cika gidanmu ta'shishan da ciyawa, daga al'ushu.
Wato ba ta barin dotti a gidan, da ta ga dotti za ta share, da ta ga dotti za ta share. Amma in ba a sharewa gidan zai zama kamar sakko, wato sheƙa irin na tsuntsu. To ba ta cika gidan mu, ma'ana tana aikin ta irin yadda wato ainihin ya kamata. Qalat Ummu Zar'in, sai ta ce kharaja Abu Zar'in, Abu Zar'in ya fita. Wal awtabu tumdakhu, wal awtabu tumdakhu jam'u wadabin, shine wato salka ta nono. Wal awtabu salka na nono, wato butan da ake sa nono irin na fata, abun nan tumbahu ana ainihin girgiza ta domin tace nono, a tace nonon a cire abun da yake ba nono ba, a cire dakashi ko a cire wani abu daban. Saboda haka kenan shi tacaccen nono yake sha. Haka ya fita, wato ya sha nono mai kyau ya fita. Sai ta ce falaqiya imra'atan, sannan ba za ta kawo wani abun mama, duk yabonsa da ta yi nan ya sake ta. A ƙarshe ya haɗu da wata mata, da ya ganta sai ya ga tafi masa Ummu Zar'in ɗin, sai ya sake ta. So da haka falaki imra'atan, sai ya haɗu da wata mata ma'aha waladani, tana da yara guda biyu, lahanata kalfa hadaini, yara guda biyu nan kaman ƴaƴan zaki guda biyu, ƴaƴan zaki wanda muka yi bayanin su a can, masu ɗan wasa wasa. Yal'abani suna wata min tati kasriha, a ƙarƙashin tsakiyanta. Alkasar shine kuiɓi, amma a ce ƙarƙashin kuiɓinta. Suna wasa bi rummanataini, da abun nan da rumman guda biyu. Rumman wani ɗan itace ne. Suna wasa da rumman guda biyu suna riƙe da shi. Haka wasu suka fassara shi rumman ɗin kawai. Wasu suka ce a ma'anansa tana abun nan suna tana riƙe da yaranta biyu, amma kuma tana tare da nononta kamar rumman, madaidaitan nono ƙanana haka kamar rumman. Ƙila abin da ya ja hankalinsa kenan. So da haka da ya ganta faɗallaka ni, sai ya sake ni, wani kaha sai ya aure ta. Duk yabon da ta yi nan. Ta ce fanakatu ba'dahu rajulan, bayansa sai na auri wani mutum sariyan, sariyan wato mutum wanda yake maɗaukaki, shine ma'anan sariyan, jam'insa saratun, maɗaukaka shugabanni. Suna cewa la yasluhu nasu fawdan la sarata lahum wala sarata idza juhaluhum sadu. Rayuwar mutane ba ta kyau in babu shugabanni, in shugabanni jahilai ne kuma kamar ba su da shi ne. Saboda haka sai ta auri wani mutum sariyan, wani maɗaukaki. Rakiba shariyan, wanda ya hau doki da yake tafiya daidai ba tare da ya ƙosa ba, shine ma'anan shariyan, wato yarta shi fi mataihi, yana tafiya daidai yadda ya kamata, ya shiri ya tasharra fi mashaihi, shine ma'anan shari'a, wanda tafiyansa daidai wa daida, doki irin wanda ake so, ba irin mai gajiyawa ba. Wa akhadha khadiyan, wato ya riki mashi, mashi khadiyun ay rumhun khadiyun ake nufi, saboda al-khat wani gari ne a can wajen abin nan bakin kogi na Oman, ƙasar Oman. To shine sai aka ce khadiyun, wato mashi kenan irin na wannan garin, kamar a ce suhuliyun irin Yaman. Saboda haka sai yana riƙe da irin wannan mashi din. Wa araha alayya na'man, sai ya koro mini wasu dabbobi sariyan masu yawa, wato ya bani dabbobi masu yawa. Shi mijin da ta aura na biyun fa ya bata dabbobi masu yawa, mutum ne mai arziki kenan. Wadani min kulli ra'ihatin zawjan, daga dukkan dabbobi masu tafiya, irin masu da yamma za su dawo gidan nan, masu dawowa da yamma gida shine ra'iha. To sai bani zaujan mace da namiji, kowane dabba, kowane masu dawowa, kowane garke mace da namiji mace, don ni ma in haɗa garke kenan. Ya bani dabbobi, shine arziki babba a wannan lokacin. Wa qala, sai ya ce kuli umma zar'i, ki ci abin da kike so ya Ummu Zar'i. Wa miri ahlaki, ki aika wa ƴan uwanki abinci, shine ma'anan wa miri, ki aika wa ƴan uwanki abinci. Wa namiru akhana go. Saboda haka kaga in mace tana aika wa ƴan uwanta abinci, ai ta koshi ne kenan a gidanta. To ki ci abin da kike so, kuma ki ci gaba da turawa iyayenki da ƴan uwanki abinci. Kun ga wadata dai ta kai wadata. Sai ta ce falau jama'atu kulla shay'in adanihi, da zan tattara duk abin da ta bani shi, abin da ya bani shi wannan mijin na biyun, ma balaga asghara aniyati Abi Zar'in, to kimansa a wurina bai kai dan ƙaramin ƙuryan Abu Zar'i ba. Ta tina mijinta na baya. Duk abun da na tattara, ba abun da bai miji miji da na aura na biyun, amma wala duk wannan abun in na haɗa shi bai kai kiman ƙwarya na Abu Zarri ba. Wato har yanzu da ita Abu Zarri take so. Komin arzikinsa akwai ɗabi'un da Abu Zarri yake da shi, ita ba ta da shi. Tana tunani shi ba shi da shi. Tana tunanin wannan. Shi ne suke cewa mal hubbu illa lil habibil awwali.
Masoyi na farko shine masoyi. In ka rabu da shi shikenan, na biyun sai dai ka lallaba kawai. In ta rabu da shi sai dai ta lallaba. Saboda haka tace duk abun da yake bani nan, wallahi ni hankali na yana kan Abu Zar. Saboda haka bai kai ɗan ƙaramin ƙwarya da na samu a gidan Abu Zar ba, duk abun da ya mini. Qalat Aisha, Aisha sai ta ce radiyallahu anha, Allah da ta faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce min duk wannan kissan fa, manzo sama ya zauna ana bashi wannan kissan ne. Matarsa tana masa hira labarin mata. Mata ne suka shigo gida 11, kowace ta faɗi halin mijinta. Manzon sama kuma ya tsaya yana sauraron ta ɗaya bayan ɗaya. Wani amfani zai yi ɗaya bayan ɗaya, amma ya yi amfani. Sai manzon sama sai ya ce kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in. To duk labarin nan da kika bayar gaba ɗayansu, to ni yanzu ni a wajenki kaman Abu Zar'in ne da Ummu Zar'in. Sai ya zaɓi mijin da ya fi kowanne alheri, wanda ba za a manta alherinsa ba, ya ce to haka nake a wajenki ke matata. Amma haka yake a wajenta a wajen alheri da me da soyayya, amma ba a wajen saki da kwaye baya ba. Ai a ƙarshe ya sake ta ko? Ya sake ta, ya kwaye mata baya, ya ba da ita, hatta je ta aure wani, shi ya aure wata mata. To amma ya ce ina ni aure na kaman Abu Zar'i ne a wurinki, amma a wajen soyayya da alheri. Shikenan magana ta ƙare. Saboda haka kai ma ka zama kaman Abu Zar'in a wajen Ummu Zar'in. Haka za kake son, haka ake son ka zama a wajen matarka. Duk inda take ta dinga yabonka. In ta je wasu gidajen ta dinga tausayin su. In an zo ana kawo matsaloli, ita kuma sai dai ta kawo alheri. Sai ta ce mu kan sai dai mu gode wa Allah. In ta za ta sa baki ma, wata mata ta ce a ke kan fa ki gode wa Allah, baki da abin da zaki faɗa. To haka ake buƙatan namiji a gidansa. Kuma in kana yi daidai gwargwadonka, an sani ko da baka da arziki, in kana yi daidai gwargwadonka to za a yaba maka. Mace ta fahimci lalle kana yin iya ƙoƙarinka ko baka da shi, to za ta yaba maka akan wannan abu, matuƙar ba butulu bace. To amma in baka ƙoƙarinka, ko da kana da shi din baka yi, ko kuma a baka da shi amma kawai kai ka dogara da talauci, kawai kai ba za ka yi ba, to daga nan ka lalata zamantakewanka da matarka. Wannan shine ƙarshen wannan babin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.